Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Buzu, kashi na 48. Sannan hankali take tafiya, yana zaune a cikin mota yana hangenta, ta tsallako titi, ta nufi motarsa tana murmushi. Ta buɗe motar ta shiga ta ce, "Yaya Abba, me kake jira a titi ne haka?" Ya lumshe idanunsa jin yadda ƙamshin turaren jikinta ya gauraye motar baki ɗaya. Ya ce, "Wa zan jira banda ƙanwata, kwana biyu ban ganki ba. Da gida zan bi ki ma. To sai na ji tsoron kan na je ko kina da bako ban sanar da ke zan zo ba. Kawai na tsaya a nan na ce bari na jira fitowar ki." Ta yi murmushi ta ce, "Ko akwai bako ba dole na sallame shi na saurari yayana ba? Kuma wani baki zan yi da safe haka? To me zan samu ne?" Ta yi magana tana lalaba motar. Ya dariya ya ce, "Lalaba ki ɗauki duk abin da yake so." Ta yi dariya ta ce, "Dan ka san baka ajiye komai ba ko? Mu je kan mummy ta jira na." Ya ce, "Okay." Ya fara tuka mota a hankali yana tuƙi yana sata kallon Jamila. Wani irin kyau take karawa a idanunsa kullum. Kullum ƙara shiga ransa take yi, gashi ya kasa fitowa ya sanar mata da ainihin abin da yake cikin zuciyarsa. Duk wasu alamu da zai nuna mata santa yake yi, yayi, amma ya kasa gaya mata baki da baki. Suna dab da shiga layin gidan ya tsaya ya ce, "Ƙanwata." "Na'am yaya Abba." "Ina son za mu yi wata magana da ke, amma maybe sai na dawo tukunna." Ta yi murmushi tare da gyara zaman mayafinta, ta ce, "To shikenan, babu laifi, a dawo lafiya. Allah ya sa. Ki kula min da kanki please. Zan kira ki idan na je kasuwa." Ta ce, "To, ka siyo min aya mai sukari a kasuwa." Ya dariya ce, "Aya kawai?" "Eh, ita kawai." "To an gama, ranki ya daɗe." Ya fita daga motar tana ɗaga masa hannu. Da ta shiga cikin gida bata tarar da Hajiya Sa'a a falo ba, don haka ta bi ta bedroom. Ta tarar tana wanka, ta nemi guri ta zauna tana danna wayarta. Can Hajiya Sa'a ta fito daga ita sai tawul. Jamila ta kalle ta ta kawar da kai. "Jamila, har na fitar da ran zaki zo ai. Ba na jin daɗi ne shi ya saka da kamar ma ba zan zo ba ba. Ya sannu. Bari na shirya mu je ki raka na duba Fatu." Jamila ta ce, "Tom." Hajiya Sa'a ta zauna a kusa da Jamila, ta ɗan riƙo hannunta ta ce, "Daughter, wai ki yanzu ba za ki waye ki faso gari ba? Ina ta saita ki a hanya kin yadda ki shiga layi." Jamila ta ɗan ɓata fuska tana zami hannunta ta ce, "Gaskiya ni momi ba na so. Ni me zan tsinta a jikin mace 'yar uwata? Ni abin ma bai yi min tsari ba sam wallahi." Ta murmushi ta sake matsawa kusa da Jamila ta ce, "Ai da guji jirgin sama ma ya tashi Jamila. Da zaki jaraba da kin gane abin da nake nufi. Shine zaki ba ku ruwanki da damuwa da aure ko tashin hankalin yin planning saboda ɗaukar ciki. Kuma ni gaskiya momi ba na so, ni ban ga abin da mace za ta ji na naman ba. Ni bai ma yi min tsari ba gaba ɗaya gaskiya, ba gara na bi maza ba." Hajiya Sa'a ta kwashe da dariya ta ce, "Yaro man kaza. Ai shikenan daughter, bari na shirya mu fita." A gaban Jamila ta gama shirinta, ba tare da jin nauyin abin da ta tunkari Jamilan da shi ba, ta gama suka fita. Umman Fadila ce take kallon ta a tsanake bayan ta gama yi mata komai da za ta tafi. Fadila: "Na'am umma." "Na san yanzu da da ba ɗaya ba ne ba, amma ko yaya dan abin da yake da shi idan ya samu ko abinci ko kuɗi, ki dinga bayar da sadaka da nufin Ubangiji Allah ya kawo muku ɗauki, a sassauta muku wannan yanayin da kuka tsinci kanku a ciki." Fadila ta jinjina kai ta ce, "Insha Allah. Tun kwanaki da kawun ki ya zo ya duba mijinki, ya kira ne yake mita kun tare kuna maganin asibiti. Kun ƙi mayar da hankali ku na gargajiya. Na ce masa mijin naki ne dan aƙida, kuma ke na haifa ba shi ba, balle ne masa dole. Amma ni ma hankalina ya fara karkata ga ainihin Hausa. Mijinki mutumin kirki ne, ba zan manta halaccinsa a gare mu ba. Don haka na bayar da kuɗi a sauka Alƙur'ani. Da fatan Ubangiji Allah ya yaye masa koma menene. Tunda shi Alƙur'ani waraka ne, ki ta karanta masa ko ki kunna ya saurara, ko ki dinga busawa a cikin abincinsa ko abin shansa. Ba mu sana inda za a dace ba. Wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na asibiti ba wani haske da ake gani. Idan hagu ta iya ai sai a koma dama ko?" Fadila ta ce, "Haka ne umma, insha Allah zan yi duk abin da kika ce. Kuma addu'a muna yin ta sosai. Ina yi masa. Sai dai kin san lamarin Ubangiji ba a yi masa dole. Duk addu'a ka sai lokacin yankewa abu yayi tukuna." Umma ta ce, "Haka ne. Amma kan ba yana nufin asari a ce an haƙura gaba ɗaya ba za a yi ba." Sosai Fadila take jin daɗin rarrashi da nasiha da Umma take yi mata a duk lokacin da ta zo gidan. Ko da Sajiya sa suka je gidan Alhaji Fatu, Alhaji Zilani yana gidan. Suna sashen Alhaji Fatu tare. Alhaji Zilani ringa kallon Jamila, yana ganin kamar ya santa, amma ya manta inda ya san fuskarta. Sai gaisa, Hajiya Sa'a ta kalli Fatu ta ce, "Yaya jikin naka?" Ya jinjina kai ya ce, "Alhamdulillah." "Kana samun sauƙi ko dai har yanzu babu afuwa?" Ya murmushi ya ce, "Da sauƙi." Daga haka suka koma hira da ita da Alhaji Zailani, tamkar ba dubiya suka zo ba. Har sai da abin ya bawa Jamila mamaki. Sun ji sannan suka shiga suka gaisa da matansa suka tafi. Suna tafi hanya Jamila ta ce, "Momi, Mara lafiyar nan shine wanda ɗansa ya mutu kwanaki ko? Yaron da Nana take koyarwa a makaranta. Eh, shine. Allah sarki. To shi wani Alhaji Zailanin ko shine a can kwatas ɗin? Bayan makarantar nan na ƙofar famfo. Hajiya Sa'a ta kalle ta tace, ya aka kika san shi? A'a, na tambaya ni dai kawai. Kina shi mana na ta yi aiki a gidansa? Yana da ya Shukura ko? Hajiya Sa'a ta jinjina kai tana kallon Jamila. To ai da nan gidanmu zai aura, ba a yi ba. Aka yi aurenta da wannan buzun. Lokaci ɗaya kawai ya fito ya ce wai zai aure ta. Shiru Hajiya Sa'a tana kallon Jamila. Ta san abu ne mawuyaci a cewa kurum Alhaji Zailani ya ce zai aure yarinyar da ta fito daga gida kamar na Sinana. Da kyar idan ba ya san sirrin da ke tattare da Nanan ba. A take gaban ta ya faɗi, don ko me za a yi ba za ta taɓa barin Alhaji Zailani ya riga ta amfani da jinin Nana ba. Jamila ta ce, "Momi, yana jikin yi shiru ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Babu komai Jamila. Dole mu nemo Nana ne duk inda ta shiga." Jamila ta ce, "Saboda me?" Saboda ƙungiya za ta iya neman ki kawo jinin mafi kusanci da ke a kowane lokaci. Jamila ran da ta ce, "Ni kuwa zan ga abin da ya tura wa buzu naɗi, zan ga abin da zai faru idan na bijirewa buƙatar ƙungiyar." Jamila ta numfasa ta ce, "Momi, dan Allah tambaye ki zan yi. Ina jin ki. Wai dan Allah ya aka kika shiga ƙungiyar nan?" Hajiya Sa'a ta kalli Jamila sannan ta mayar da hankalinta kan tuƙin da take yi, tana murmushi. Ta ce, "Dogon labari ne Jamila. Amma me yasa kika tambaye ni? Ina son na ji tarihin gwagwarmayar ki ne. Ko ni ma zan daure ne koyi da jarumtarki. Har yanzu wasu lokutan zuciyata tana rawa ne akan lamarin. Ai na ga alama kam. Jamila, na sha gaya miki muddin kina son cimma abin da yake buri a rayuwa, babu ruwanki da kowa, kanki kawai zaki dinga dubawa. Na tashi a gidanmu bamu da komai. Babata da Baba Fatuhu su ne ƙanana a matan gidan. Kamar dai yanayin rayuwar gidanku. A haife ka ba a damu da ɗawainiyarka ba. Manyan yayyanmu babu ruwansu da mu. Saboda iyayensu mata sun cusa musu aƙidar ƙin iyayenmu. Babanmu ya mutu shi ma saboda bai bar komai ba, babu wanda ya damu da mu. Yayyenmu iyayensu kaɗai suke taimako da ƙannensu. Mu kuma namu iyayen ke ta fafutuka da wahala. Fatu ya yi ta faɗi tashi da rayuwarsa da ta mahaifiyarsa, sai dai yana tunawa da ni. Zailani tsohon saurayina ne, da rashin abin yi ya hana mu yi aure da shi. Ya shiga makaranta bisa tallafin karatu, a can ya samo mana wannan ƙungiyar. Shi kuma lokacin Fatuhu ya fara zuwa kasuwa, ni kuma na riga na yi aure. Zailani ya gaza jan Fatuhu ƙungiya, saboda mutum ne mai tsantseni da ra'ayin riƙau. Ni kuma har a lokacin mijin da nake aure ba shi da komai, ba na samun irin rayuwar da nake so. Sannan a hankali na ci gaba da hulɗa da Zailani, ya kai ni ƙungiya, ya zama na bana rasa kuɗin kashewa dai. Fatuhu kuma ya ja Zailani kasuwa, suke kasuwanci tare. Sai dai duk da tasirin ƙungiya, Zailani ya kasa tara abin da Fatuhu yake da shi. Kin san waye mutum na farko da na fara bayarwa? Jamila ta girgiza kai alama a'a. Babban yayanmu da iyayensa suka mayar da mu saniyar wariya a gida. Jamila ta jinjina kai a ɗan tsorace ta ce, sai kuma kika ba da ba? Hajiya Sa'a ta yi murmushi ta ce, zan ƙarasa miki nan gaba kaɗan. Yanzu bari mu ƙarasa gida, akwai abin da nake son yi. Jamila ta jinjina kai tana sa ta kallon Hajiya Sa'a. Hajiya Sa'a ta ajiye Jamila sannan ta ja motar ta tafi. Tana tafi tana kiran layin Alhaji Zailani. Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga tare da yin sallama. Ta ce, ai na ba za ka ɗaga ba ne. Ya ce, a'a, ina tuƙi ne, lafiya? Alau, tambayar ka abu zan yi. Ya ce, oke, ina jin ki. Ashe kwanaki da aure za ka yi? Ya ce, yaushe? Kwanakin baya mana, za ka auri wata yarinya Nana. Kamar tana gaban sa ya tsuke fuska ya ce, waye ya gaya miki? A'a, ba sai ka ji wanda ya gaya min ba. Zancen duniya ai baya buya. Sai dai ka sani, na san da abin da kake nema, ni ma shi nake farauta. Sa'a ban binci abin da yake nufi ba fa. Ki yi min bayani gwari-gwari. Za ka fahimta ne, ka je ka natsu kai nazari. Ta kashe wayar ta ajiye ta ci gaba da tuƙinta. Ina zaune a takura a gurin ya yi shiru tamkar mai jiran tsammanin wani abu. Aka buɗe ƙofar ɗakin da yake. Wasu tika-tika murɗaɗɗun maza suka shigo. Ba su yi wata wata ba suka yi sama da shi. Suka fito da shi daga gurin. Suka fito da shi daga gurin da yake zaune. Wani ɗakin aka sake kai shi, Siri na shiga ya tres ganin mutumin da yake zaune a cikin ɗakin. Ƙartan suka juya suka fice. Suka bar shi daga shi sai mutum biyu a ɗakin. Bismillah, ka zauna mana. Cike da tsoro ya ƙarasa ya zauna yana rarraba ido. Ya sunkuyar da kansa. Mamudu, dagowa za ka yi ka kalli ni ai. Ya daga kai saci kallon mutumin. Ya mayar da kansa ya sunkuyar. Na san wannan zaman takura ya ishe ka zuwa yanzu, kasancewa ka mutum da ya saba da ‘yanci a baya. Ina so ka buɗe kunne ka saurare ni da kyau, tambayoyi nake son na yi maka. Muddin ka gaya min gaskiya, ka bani amsa. Za ka iya samun sassauci ko ma ne umarnin a sake ka kai tafiya ka gaba ɗaya. Ya jinjina kai ba tare da ya dago ba. Mutum ya sauke rawanin fuska sai ya ce, na san an yi maka wannan tambayoyin a baya, Yanzu ma zan sake jaddada maka su. Me yasa ka sace Imam ka kai shi Najeriya? Daga kai shi kuma me kai masa? Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya girgiza kai ya ce, ban sace sa ba kuma ban yi masa komai na cutarwa a Najeriya ba. To me saka ka tafi da shi Najeriya baka sanar da kowa ba? Mahmud ya ce, wannan wani sirri ne da ba zan iya tona shi ba. Ko da za ku salwantar da rayuwata, wani abu ne wanda daga ni sai shi Imam ɗin. Abdi ya jinjina kai ya ce, da amincewarsa kuka tafi Najeriya kenan? A'a, asali ma bai san komai ba. Ba da wani zaɓi ne da ya rage sai abin da na aikata ɗin. Mahmudu, na fuskanci zama da maɗaukin kanwa ya sanya maka farin kai. Rayuwa da Imam ya sanya ka koyi baƙin taurin kai irin nasa. Amma ka sani, kama da wani batawa ne. Kuma ina fatan ka san tunda aka ɗauko shi daga Najeriya, har yau baya hayyacinsa, bai yi magana da kowa ba. Mahmudu ya girgiza kai ya ce, a'a ranka ya daɗe. Rashin gane kuwansa ba shi da nasaba da zuwansa Najeriya. Saboda me? A can ɗin ma ba gane kowa yake yi ba. Abdu ya ɗan yi shiru sannan ya ce, zoben azurfa safa guda ɗaya da baya hannunsa. Ina fatan ka san inda wannan yake. A zabura Mahmud ya kalli Abdu Mutawalli jin abin da ya faɗa. Ka daina saro min ido. Kwanaki 2 kawai kake da su ka faɗi inda zoben yake, ko kuma ka rasa rayuwarka baki ɗaya. Zaɓi ya rage naka. Abdu ya miƙe ya ja rawaninsa ya rufe fuskarsa ya fice daga ɗakin. Cikin matsanancin tashin hankali ya bi bayan Matawalle da kallo. A Najeriya babu wanda ya san ma'anar zobunan da suke hannun Imam. Kuma ya iya ƙoƙarinsa gurin ba shi dukkanin kariya. Balle ya ci wani da ya san muhimmancinsu ne ya karɓa. Matuƙa ya je yana so ya ga Imam ya gana da shi, sai dai ya san ko me zai babu mai bashi wannan damar. Gashi ya ji Abdu ya ce tunda aka dawo da shi bai farfaɗo ba, balle ya yi magana. Gefe guda kuma yana jin tsoron kar a koma Najeriya a bibi Nana, saboda za ta shiga matsala ba kaɗan ba. Kuma a wani hali take ciki yanzu? Ya tambayi kansa, yana jin wata irin damuwa na mamaye zuciyarsa. Tare da ɗorawa kansa laifin amincewa da auren Imam da Nana. Ya kuma ɓoye mata komai akan Imam ɗin. Ya dafe kansa da yake jin tamkar zai tarwatse dan damuwa. Nana ta nutsa da zaman gidan ne duk da ni nan akwai faɗa. Kamar yadda Hajara da mijinta suka dinga faɗa. Amma sam hakan bai damu Nana ba, dan ba ta yi mata abin da za ta yi faɗin. Nana ta fuskanci ne na sana'a abinci take yi, wasu lokutan tun safe idan ta fita sai dab da magariba take dawowa. Takan dawo tare da yaran da suke yi mata aiki, su fara rage aikin abincin sai wanda za a yi washe gari. Nana tana jin yadda Nene take yi masa bala'i bisa kuskure kaɗan. Nene ta dinga gwada Nana da ajiye kuɗi ko ina ta ga dama. Kuma ta fita ta bar ɗakunan ta a buɗe, amma ko allura ba ta taɓa rasawa ba. Kullum sai ta ba wa Nana abinci na safe kan su fita na sayarwa, ta ba ta na rana. Idan sun dawo ta ba ta na dare, har da ma tsaraba ta masu ciki. Ma'aikatan ne na sun ɗauka mana na ‘yar uwarta ce, idan sun dawo na kan fito ta ce za ta taya su aiki. Nene ta faɗa, ta ce ba za ta yi ba. Sai dai hakan baya hana Nana kama musu wasu ayyuka. Nana ta shafe kusan wata guda a gidan Nene, ta kullum sai Nene ta bata abincin nan sau uku, bata taɓa nuna mata ta gaji da ciyar da ita da take yi ba. Wasu lokutan har tambayar ta take yi, ko tana son cin wani abin ne daban. Da daddare ta kira Nana, Nana ta fito ta zauna a kusa da ita, ta buɗe takarda fal kifi ta ce, Nana, ga kifi ko za ki iya ci idan karnan ba zai dame ki ba. Nana ta dube ta, ta ce Nene, dama ina son mu yi magana ne. Nene ta ce to ina jin ki. Na kullum sai kin bani abinci sau uku a rana. Ni ce ko za ki bani wani aikin na dinga yi miki a maimakon abincin da yake bani. Ko gurin sayar da abincin sai na dinga binki, ko wanke-wanke ne na dinga yi miki. Ta dubi Nana sannan ta numfasa ta ce, ni ko da rashin imani na da wannan tsohon cikin sai na saka ki aiki? Dan dai abin da zaki ci sau uku ba zai gagara ba. Ban san takamaiman abin da ya kawo ki ƙasan nan ba. Ban san kuma lokacin komawa ki ba. Amma bana tunanin abin da za mu ci ni da ke zai gagare ni. Ba zan ɓoye miki ba, da fari ban so zamana da ke a gidan nan ba, saboda bana son matsi da takura ko kaɗan. Dan su Awali sun matsa ne, da kura da hali na so yi miki. Amma yanayin ke nuna min kina ɗauke da damuwa mai nauyi a zuciyarki. Ba ƙaramin dalili ne zai sanya yarinya mace mai ƙananan shekaru kamar ki ta baro gida da taho uwa duniya ba, ga juna biyu. Kuma kina yawan zama ki shiru fuska ki ɗauke da damuwa. Na kuma jarraba ki ta ɓangarori da dama ban ga alamar rashin nutsuwa a tare da ke ba. Shi yasa na ji zan iya zama da ke. Amma Nana, tsakaninki da Allah, wannan juna biyun naki na halal ne? Kuma da sanin iyayen kika taho nan? Tambayar ne na ta yi wa Nana mugun zafi a ƙirjinta, amma san bata ji haushinta ba. Don kowa ya dole yi irin wannan tambayar. Sai da ta ji hawaye ya cika mata ido. Ta tuna ire-iren waɗannan tambayoyin dole ta amsa su a cikinta da abin da za ta haifa, muddin ba gano inda Sa'idu yake ta yi ba. Ta haɗe wani irin yawu mai zafi ta ce, Nene, ciki na na halal ne, ni mata aure ce. Ban kuma gaya wa iyayena zan taho nan ba, sai da na riga na yi nisa da gida. To saboda me? Kuma ina mijin naki?
Kawai Nana ta fashe da kuka, ta ce, "Shi ne fito nema mijina da danginsa." Nene ta ce, "Shikenan, ya isa haka, ki kwantar da hankalinki. Mu ban maganar mai wani lokacin. Amma sai dai ki yi haƙuri, dan dole sai mun ƙarasa wannan maganar Nana, saboda ni uwa ce. Dole na mu'amalance ki ne miki nuni da abin daidai da aka san haka. Ban ga alamar kina magana da wani a can gida ba ko ta tarwan hannunki ce ba. Mahaifiyarki tana raye?" Na da jinjina kai tana share hawayenta. Nene ta ce, "Shikenan, share hawayenki mu ciki fa." Ta girgiza kai ta ce, "Ƙarin hawa kaina yake yi, na ƙoshi." Daga haka nan ta tashi ta koma ɗakinta. Sai dai ta dinga kuka, saboda ita kanta bata san ta ina al'amura za su warware ta cimma abin da ta fito nema ba. Shukura ta kasa gane kanta da kanta saboda rashin lafiyar da take ta fama. Ga Sagir ya rage bata kulawa, duk da yana ta ɓoye-ɓoye, amma tana ta daɗe da gano shi. Sai dai ta maze ita ma bata nuna masa ba. Hajiya Amina ce ta je gidan. Shukura ta ji daɗin zuwanta sosai da sosai. Ana Hajiya take gaya mata batun Nana. Cikin damuwa Shukura ta ce, "Wallahi mami, tunda aka yi auren nan nake jin tausayinta. Gaba ɗaya ban gari ba abin da babanta ya yi mata ba. Babu bincike, babu komai, a ce an aura mata mutum? Wasu lokutan na rasa ina tunanin mutanen ne yake tafiya. Ke dai Aisha ni kawai, amma na jinjina batun ne kaina. Shikenan an saka rayuwarta a garari ga ƙarancin shekaru." Suka ci gaba da jajanta lamarin. Hajiya ta fuskanci yanayin Shukura kamar ba ta da cikakkiyar lafiya, ta kira Dr. Sharif ya zo ya duba ta. Shukura bata so ba sam, don ko ƙaunar ganin Sharif ɗin ba ta yi. Amma tana ta yi wa Hajiya alƙawarin komai ya wuce, ta yi tawakkali ta dangana, ya sanya ta haƙura. Ya zo har gida ya mata gwaje-gwaje, ya kuma tabbatar mata da tana da juna biyu. Hajiya Amina ta dinga murna. A duk lokacin da aka ce ga wata mace da ciki sai ta yi ta murna, ta ji dama ita ce. Shukura ba ta yi wani murna ba, saboda ita gaba ɗaya haihuwar ma ta fita daga kanta. Da yamma Hajiya Amina ta koma gida saboda tsabar zumuɗi, tana zuwa ta tarar da Alhaji Zadana a gida. Ta ba shi labarin Shukura wani cikin ne da ita. Wata irin mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarce shi. Yana tsoron a wannan karan ma kar a nemi ya bayar da wani abu da ya danganci iyalansa. Hajiya Amina ta dinga jin wani irin bacci, tana idar da sallar isha'i ta bingire a wurin ta hau bacci. Ita da Nana ta gani a falo a zaune suna hira. Kamar yadda suka taɓa yi kwanaki lokacin Nanan na zuwa gidan renon Haidar. Ta ce, "Hajiya, kin ku ci gaba da bibiyar likitoci akan matsalar rashin haihuwarki?" Hajiya Amina ta ce, "Nana, ai ni na haƙura ma na bawa Allah. Yanzu shekaru na sun wuce na haihuwa." Nana ta ce, "A gurin ki ba? A gurin Allah yana bayar da falalarsa a inda ya so, da kuma lokacin da ya so. Ki daina biye wannan mijin naki, ya dinga sarrafa rayuwarki yadda yake so. Ki nemi mafita akan matsalolinki. Kuma Shukura ta dage da addu'a, kawai nan dan ma ya sake raba ta da shi." Magana Allah Zailani ce ta tashi Hajiya Amina daga mafarkin da take yi, tana kallon sa kawai ta ji gabanta ya faɗi. "Lafiya kike kwance a ƙasa haka? Kike bacci?" Ta ce, "Baccin ne ya ɗan ɗauke ni, ban sani ba." Ya ce, "To ki tashi ki koma gado mana, kar wuyanki ya ciwo." Ta yunkura ta tashi ta canza kaya ta hau gado ta kwanta. Sai dai ta dinga jin mafarkin da ta yi da Nana a jikinta, tamkar a zahiri ya faru. Fadila ce zaune a kusa da Alhaji Fatuhu, gefenta kuma jaririn ta yayi wayo yana ta bacci. Ta miƙa masa lemon da ta haɗa masa a kofi, ta zuba masa ido yana sha a hankali. A ran da take faɗin, "Ubangiji Allah ka ba wannan bawa naka lafiya albarkacin ayoyin Alƙur'ani." Ta kalle shi tsaf, ya yi rama ta ban mamaki, dan ma yanzu ya ɗan ciko ba kamar da ba. Ya shanye ya miƙa mata kofin, ta karɓa ta ajiye a gefe. Ta matsa kusa da shi tana ɗan ƙara gyara masa fulallaka. Ya ce, "Na gode sosai, Allah ya miki albarka, ya raya miki Musin." Ta ce, "Amin daɗi. Da lafiya ta kalo da mun yi sauri nan da wata wata taran ki kuma haifu mana wani." Murmushi dai ta ce, "Allah ya baka lafiya ya tashi kafaɗinka." Ya amsa da amin yana riƙe hannunta cikin nasa da ya matse kamar na tsoho. Hajiya Suwaiba ce ta shigo ɗakin, Fadila ta ɗan zabura ta ja da baya. Hajiya ta ja tsaki ta ce, "A hakan ma da kake wani abin kake ƙoƙarin yi? Ai sai ku rufe ƙofa kai yara su faɗo. A lalata min tarbiyyar yara." Fadila ta ce, "Haba Hajiya, abu na bashi ya riƙe hannuna. An da laifi ne dan ya riƙe hannuna? Wani abin kika ga yana yi? Kar ki yi min rashin kunya dai. Idan ma yin kuke ku ƙarata ku da Allah." Ran Fadila ya yi mummunan ɓaci. Ta yi kula da niyyar ta ɗauki ɗanta ta bar ɗakin. Amma ya riƙe hannunta ya hana ta tafiya. Hajiya Suwaiba ta gama bala'in ta tafi ta basu. Idan ya ce Suwaiba ba ta ƙoƙari akan rashin lafiyarsa, ya yi ƙarya. Tana iyaka ƙoƙarinta, amma wasu lokutan tana da saurin ƙosawa. Gashi har yanzu azababben kishi na ɗawainiya da ita. Gidan Mai Jidda kuwa, Ilyasu bai taɓa tsammanin Mai Jidda na da taurin kai haka ba. Gaba ɗaya ta tarkata shi ta yi watsi da shi, iyakarta da shi ta girka abinci ta bashi. Idan buƙatarsa ta tashi ya kiɗansa ya rawarsa. Gaba ɗaya ta sanya damuwa a ranta. Ta rame sosai da sosai don ko abincin kirki ba ta iya ci. Kusan kullum cikin kuka take ko ta zauna ta yi shiru.
Gashi ya lura 'yan uwanta sun fara gajiya da santarin kai ƙararta da yake yi, ba yau ba gobe. Wannan kenan. Sultan, anya kana ganin haka rayuwar Imam za ta ci gaba? Duk lokacin da ya farka sai ihu da fuske-fuske, sai dai a yi ta masa allurar da zai yi bacci. Idan aka bar shi a haka, rayuwarsa fa ta nakasa kenan har abada. Sultan ya ce, Abdu, ni kana al'amarin yana damuna. Na rasa yadda zan yi. A ɓangaren ƙwaƙwalwa ma babu wani gamsasshen bayanin abin da ya faru da shi. Ta ɓangaren kama babu wani nagartaccen bayani daga bakin shi yaron. Balle mu ji ko wani abin aka yi masa. Sultan, ka ki bayar da dama a sanya 'yan doka su musguna wa yaran nan, ya faɗi gaskiya ko ya ƙi Allah. Sultan ya girgiza kai ya ce, a'a. Duk ranar da Imam ya samu lafiya, muddin ya ji labarin an cizguna masa, zai yi fushi, ko zai ji babu daɗi. Kai ka san irin alaƙar da take tsakaninsu. Amma yanzu ai a gaban bincike ake, Sultan. Amma tun da haka ce shikenan, zan ci gaba da bin komai a sannu a hankali. Sultan ya amsa da yau ba. Bayan wata ɗaya. Sabo turken wawa, rashin ganin Kaisar da nan ta daina yi, ya sanya ta dinga tunanin ko wani abin ne ya faru da shi. Sai dai yau kwatsam cikin baccinta ta ganta a cikin labirarensa. Sai dai ta ga gurin ƙwallon babu littattafai, babu kayan rubutunsa, sai madubin da yake nuna mata abubuwa a cikinsa. Ta waiwaya ta lallaika, amma babu Kaisar, babu alamunsa. Wani littafi guda ɗaya tal ta hango akan teburin rubutun Kaisar, ta ƙarasa ta nufi teburin ta ɗauki littafin. Bangon littafin da fata wata dabba ne, don har da gashi-gashi a jiki. Yanayin bangon littafin ya sanya ta yi tunanin ko menene a rubuce a littafin bayan zai faru ba. Ya kwana biyu da faruwa. Littafin ba wanda ta karanta tarihin Silanti ne a ciki ba, wani ne daban. Hoton wata alƙarya ce da ke tsakanin duwatsu da aka rarake aka samu daga tafariyar daula. Ta buɗe littafin, shafin farko ta fara karantawa. Tushiya shine abin da ke rubuce a shafin farko na littafin. Ka sani har abada da ɗan gari akan ci gari, kuma ba a cimma buri da tausayi ko jin ƙai. Wannan mataki na farko kawai ka cimma na share fagen cimma nasararka. Kana buƙatar sanya wa mutane tsoronka da shakkarka domin cimma burinka, kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka zubar da jini. Duk wanda ya biyo ta hanyarka, ka datse rayuwarsa. Kar ka damu da adadin rayukan da za a rasa. Ka zubar da jini ba ƙaƙƙautawa har sai mutane sun fara jin fitsari a duk lokacin da aka ambaci sunanka. Ka kame mutanen gefen alƙaryar nan, ka mayar da su bayi. Matansu ka mayar da su naka. Mazan su zama bayinka. Ka yi amfani da ƙarfinsu da fikirarsu, ka gina alƙaryar da babu wani mahaluki da zai iya ɗaga maka yatsa. Kar ka gushe kana aikata hakan har sai buƙata ta biya. Za ka kasance cikin sanyawa albarka aljanu. Za su baka dukkanin goyon bayan da kake buƙata, kar ka saurara wa kowa. Cikin damuwa mutumin ya kalli mai magana ya ce, ka sanya ni na kashe mahaifina da hannuna. Yanzu ga wani abin ka sake zuwa min da shi. Kar ka manta ina da ƴan uwa maza. Ba za su zuba min ido din na yi wannan ba. Na ɗauki abin da ba nawa ba, alhalin suna gaba da ni ba. Jita madubin gurin yana wata ƙara tamkar zai tsage. A take ta ajiye littafin ta nufi madubin tana kallon sa. Wata irin wuta ta gani tana ci a cikin madubin. Wuta mai matuƙar ban tsoro saboda yadda take ci. Wani mashi ta gani a soke a jikin wani ƙwarangwal. Ɗaya gefen mashin an yi rubutu a jikin wani abu mai kama da takarda. Ta ƙara matsawa domin karanta menene a jikin takardar, amma ta ga madubin yana hayaƙi, yana baƙi, yana washewa. A kusa da wutar ta ga wani abu mai kama da mutum, a lallaɓe da wani mayafi, yana zuba wani abu a cikin wutar, wanda yake ƙara sanya wutar ƙara balbala. Imam ta iya gani a rubuce a jikin abin mai kama da takarda. A gaban Imam ɗin akwai wani sunan, sai dai bata iya karanta sunan ba. A jikin wutar ta ga taswirar fuskar Sayyid yana jijjiga, jikinsa yana ƙonewa, yana kururuwa, yana kiran sunanta. Wata irin zabura ta yi ta kuma tunkarar madubin gadan-gadan. Madubin ya yi wata irin tsawa, ta ja da baya ta faɗi ƙasa. A gigice da ta farka, ta haɗa uban gumi ta yi sharkaf, ga wata irin ƙullewa da cikin ta yi haɗi da mararta. Ta yi ƙura da kyar ta tashi ta tafi ban ɗaki. A zaton ta fitsari take ji ko kuma bayan gida, amma ta ji ba bayan gida take ji ba. Ta yi fitsarin amma still mararta kamar an saka wani abu an ɗaure mata. Ta yi alwala ta koma ɗakinta. A zaune take sallah saboda yanayin girma da nauyin da cikin ta yi. Ta kasa tuna abin da ta gani, sai iya wutan nan da wannan tsawar da madubin ya yi su kawai take iya tunawa. Allahumma ajirni minan nar. Ta maimaita da ta tuno yadda ta ga wutan nan. Ta ji sam mafarkin nan bai yi mata daɗi ba. Ko menene babu alkhairi a tattare da shi sam. Sai da gari ya waye sannan ta samu afuwa daga wannan ɗaurewar da marar ta yi da bayanta. Jikinta babu daɗi. Haka nan take lallaɓawa ta daure kan ne na ta fuskanci wani abu. Nana ta dama kunu da kanta ta tashi tana tafa da kyar. Nene ta ce, "Nana, wai cikin nan naki wata nawa ne?" Ta ɗan yi shiru ta ce, "Ina ga 7 ne." Anya kuwa Nana? Gallin da ya cure guri ɗaya ya ƙasa sosai. A ce cikin nan na watanni 7 ne kawai? Amma ban sani ba ko 2 ne. Ya kamata ma mu je asibiti a duba ki. Ni wallahi na ma manta shaf ana zuwa awo.
Ko dan lokacin mu ba awon ake yi ba? Oho. Na dai ta murmushi kawai tana jin yadda ɗan yake motsi yana danno ta. Ba a rufe cikakken sati mijin Hajara bai zo gidan ba. Dama yana fargaba kan Nana ta kasa zama da ni ne saboda faɗanta. Kuma cikin ikon Allah ya ga lafiya ƙalau suke zaune, don haka ya rage zuwa sosai. Tun da Nana ta je gidan ne na bata barin ta fita, saboda ta ce mata tana da aure, kuma tana yawan gaya mata ba a san mace mai ciki ta dinga yawo jama'a suna kallanta saboda baki da ido. Ma'aikatan ne da dai sun saba da Nana. Da a tunaninsu ‘yar uwarta ce, sai dai sukan tambayi Nana ya aka yi Hausa ta ba irin tasa ba. Wani lokacin sai ne na ta ce wa Nana ta zauna a ɗaki kar ta fito. Don haka babu inda Nana ta sani a garin. Nana ta kwana 4 tana faman wannan ciwon a tsaitsaye, sai dai na yau ya fi na kullum. An san bata yi bacci ba, kuma bata gaya wa Nina ba. Da safe kan Nina ta fito, Nana ta yi shara ta wanke ban ɗaki, ta ɗora abin karin kumallo. Ta kuwa sha faɗa a gurin Nina, sai dai ita ko a jikinta. Sun gama karyawa ne ta shiga ɗaki, ta ji Nana na kiran sunanta cikin mawuyacin hali. Nina ta fito da sauri ta ce, "Nana lafiya?" "Nene, yoyon fitsari nake yi, ba na iya riƙe fitsari." Gaban ne ya faɗi ta ce, "Kamar yaya?" Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. Inna lillahi, Allah ya saba wani bala'in ne ya ƙara kuntuwa Nana ba. To, ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a jibi Juma'a da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 49. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.